أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna a yanzu akan mutuwar shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Ibrahim Attahiru, wanda ya rasu a jiya Juma'a sakamakon hatsarin jirgin sama. Kace na ce ya yi yawa akan mutuwar janar ɗin, wanda shine mutum na biyu daga cikin waɗanda suke a shugaban hafsoshin sojojin Najeriya waɗanda suka mutu sakamakon hatsarin jirgin sama. Shine mutum na biyu a tarihi. Baya ga haka, tambayoyi sun yawa, tuhumomi masu yawan gaske sun shigo akan mutuwar wannan gangaren daga cikin gagga da jigo na arewacin Najeriya. Kar ku manta cewa ba a jima ba da mutuwar wasu jaruman sojoji waɗanda suke sun tashi daga Abuja zuwa jihar Niger, kuma suka yi hatsarin mota, suka yi hatsarin jirgi wanda cikinsu ba wanda ya rai. Ba da jimawa ba kuma ma wani jirgi na sojojin Najeriya ya ɓace. Babu shakka akwai tuhuma mai girma. Sannan akwai tambaya, me yasa in irin wannan hatsari ya tashi baya ritsawa galibi sai da 'yan arewacin Najeriya kuma manya-manya? Amma game da abin da ya janyo wannan hatsari, jaridar Legit ta rawaito cewa hedikwatar tsaron Najeriya ta sanar da cewa yanayin gari mara kyau ne ya yi sanadin hatsarin jirgin saman Course Attahiru. Kamar yadda hedikwatar tsaron ta sanar, ta ce jirgin ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Kaduna, sa'annan ya tarwatse. Da Janar Lucky Irabor ya buƙaci a ci gaba da bincike akan lamarin, ya buƙaci a basu goyon baya tare da fahimta yayin binciken. Datti a Salafi ya wallafa cewa haka lamarin yake tafiya a Najeriya. Shugaba Buhari bai shekara 2 ba da zamansa shugaban ƙasa a mulkin farar hula ba aka saka masa guba ta hanyar iska domin a kashe shi, wanda hakan ya tilasta tafiyarsa ƙasar Ingila. Ba su yi tsammanin zai dawo ba saboda gubar da suka shayar da shi mai ƙarfi ne, har sun fara shirin yadda za su gudanar da ƙasar. Allah ya kunyata su. Me yasa suka nemi rayuwar shugaba Buhari? Saboda ya zo da niyyar yayi gaskiya da adalci, sannan ya gyara mummunan ɓarnar da aka yi a Najeriya. Maciya amanar Najeriya sun yi ƙarfi, sun kafu sosai, taɓa su hatsari ne, ba kowa zai wanye lafiya ba. Haka al'amarin yake ci gaba da gudana a Najeriya tun daga kan zamanin su Sardaunan Sokoto da aka yi wa kisan gilla. Muna tunawa a zamanin mulkin Obasanjo na farar hula yadda aka kifar da mai alfarma Sarkin Musulmi Maccido bayan sun gama tattaunawar sirri a Abuja kan matsalar musulmi. Yana kan hanyar komawa Sokoto aka kifar da shi tare da wasu manyan sojoji. Obasanjo bai tsaya a nan ba, shine shugaban ƙasa na farko da ya nemi karya lagon sojojin Arewa a lokacin da ya tattara manyan sojojinmu na Arewa ya yi musu ritaya dole. Mutuna abin da tsohon shugaban sojoji Janar Buratai ya faɗa, ya ce Allah ne ya kaddara zai zama Chief of Army Staff, in ba haka ba da Obasanjo ya yi masa ritaya. Yanzu ga Janar Attahiru ya faɗo a jirgi ya mutu, mun yi imani da kaddara, dama haka Allah ya kaddara, amma komai yana zuwa da sanadi. Haƙƙinmu ne mu san dalilin abin da ya haddasa faɗuwar jirgin, saboda ƙa'ida jirgi baya tashi sai an tabbatar da lafiyarsa, bai da wata matsala kafin ya tashi. Daga Abuja zuwa Kaduna a jirgi bai wuce tafiyar mintuna 20 ba. A tsakanin wannan lokaci muna da haƙƙin a faɗa mana abin da ya faru da jirgin. Daga cikin babban sauyi da Janar Attahiru ya tashi kawa a fagen yaƙi da 'yan ta'adda, duk wani kwamandan yaƙi da yake jan ragamar yaƙi da 'yan ta'adda a Borno wanda ya gagara ciruwa saboda yana da uwa a gindin murhu, Janar Attahiru sai da ya canja shi saboda ya kawo gyara. Maciya amanar tsaro ba su so haka ba. Hakan ya girgiza manyan janar-janar na sojoji, ya musu canjin aiki ba don sun so hakan ba.
Yanzu haka, kafin mutuwarsa, duk wasu manyan hafsoshin sojojin Najeriya da ake zargin sun ci amanar tsaron ƙasa ya tattara sunayensu akan cewa sati mai zuwa zai gabatar da su a kotun sojoji, court martial.
Wanda babu shakka da yawansu za a kore su daga aiki ne, sai gashi wannan abin ya faru, ba za su ƙyale shi ba. Abin da zai baku mamaki, kabilar Inyamurai a kafofin sada zumunta sai murna suke da mutuwar Janar Ibrahim Attahiru, suna ta murna saboda watakila akwai abin da ya tsare musu. Kuma ma dai Datti a Salafi ya sake wallafa cewa sai da ya gargaɗi duk wani soja da ya yi yunkurin juyin mulki, Allah ya sa dai ba sun kashe shi bane saboda yunkurin juyin mulki. Wannan ɗaya ne daga cikin kace na ce wanda mutuwar Janar Ibrahim Attahiru ta haifar. Abin da yake ƙara ƙarfafar maganar Malam Datti a Salafi cewa Inyamurai na kudu da sauran makiya suna ta yin dariya, suna murna da faruwar hakan. Ku duba nan a shafin sada zumunta ne, yayin da BBC ta sanar da cewa Chief of Army Staff Ibrahim Attahiru dies. Lokacin da ta yi wannan posting ta sanya hotonsa, ga abin da ya biyo baya. Idan kuka duba wajen alamar reacting, za ku ga wani ya sanya alamar kuka. Na uku kuma.
Ya sanya alamar dariya. Shakka wannan wanda ya sanya alamar dariya ɗaya ne daga cikin irin waɗancan mutane da Malam Datti Salafi yake faɗi. Lura da nan ma za ku ga wani ya sanya alamar dariya, wato yana keta, yana nuna jin daɗinsa da mutuwar wannan babba daga cikin jigajigan arewacin Najeriya. Haka su ma YouTubers na kudu ba a basu a baya ba. Wannan mata da kuke gani ɗaya ce daga cikin YouTubers na kudancin Najeriya. Yayin da take sanar da mutuwar wannan bawan Allah, ta sanar cikin dariya da murna. Bari in sanya muku wani ɓangare na bidiyon ta ku gani.
Breaking news! Nigeria Chief of Army Staff dies in plane crash today, the 21st of May 2021. Hey, welcome to my channel.
To haka makiya arewacin Najeriya suke ta nuna murnarsu da mutuwar wannan bawan Allah. Makiya arewacin Najeriya suna murna da mutuwar General Ibrahim Attahir ne saboda me? Ya ɗau gabaran kawo canji a matsalolin da ke faruwa a tsaron Najeriya. Saboda makiyan arewacin Najeriya suna murna da abin da yake faruwa na rashin tsaro, zub da jina ne, ayyukan ta'addanci. Babu shakka mutuwarsa ba ƙaramar ganima ba ce a wajensu. Sai dai aiki ya rage ga mai shiga rijiya. Wajibi ne manyan arewacin Najeriya su tashi tsayin daka, su cire kwaɗayi da son mulki da son duniya, su tsaya su gina al'ummarsu, domin in su sun yi bacci, su sani maƙiyansu ba sa bacci. Idan su suna yi don su samu kuɗi, su sani maƙiyansu suna yi ne don su gina al'ummarsu kuma su karya ƙashin bayan waɗanda suke ƙi. A yanzu ne ake gabatar da jana'izar General Ibrahim Attahir. Yanzu haka da nake magana ana can ana addu'o'i akan kabarinsa. Na yi ƙoƙari na ɗauki bidiyon yanda abin yake gudana kafin a kammala. Bari in yi sauri in sanya muku shi domin ku kalli wani ɓangare na jana'izar.
A yanzu haka ga mai gabatar da addu'a nan yana yi, kuma kai tsaye ma yana cikin gabatar da addu'ar murya shi na rawa, dan da alamun kuka ma yake yi, wanda kuma shine zai zo ya gabatar da wannan addu'a. A cikin maganganunsa yana jaddada cewa duk wani rai da aka halitta zai ɗanɗana mutuwa.
Let us recite Fatiha.
Ya yi umarnin da a yi addu'a, a karanta suratul Fatiha, a karanta ƙul huwallahu sau bakwai.
Cincirindon malaman addinin Musulunci suna ta miƙa ta'aziyarsu game da rasuwar General Ibrahim Attahir. Daga cikinsu akwai Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. A shafin sada zumunta, Dr. Muhammad Sani Umar Musa yake cewa sojojinmu musulmi waɗanda Allah ya yi wa rasuwa a haɗarin jirgin sama ranar Juma'a, Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya haskaka musu makwancinsu, ya sanya aljanna ce makomarsu. Allah ya ba wa danginsu da 'yan uwansu haƙuri da juriya da dangana, ya musanya mana da mafi alheri, amin. Shi kuwa Dr. Mansur Sokoto cewa mutuwar Chief of Army Staff da abokan aikinsa babban darasi ce game da rayuwar duniya. Muna roƙon Allah kada ya sanya mutuwarsu ta zama ci baya ga harkar tsaro a Najeriya. Allah ya karɓi baƙuncinsu, ya sa su zama shahidai. Allah ya jabanci iyalansu a bayansu, ya kyautata tamu in ta zo.